Ojen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa mu yi muhimman bayanai. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata. Haka zalika muna yin hasashe akan damben da za a yi. Muna kuma hiddamu mutane abubuwan da suka shige musu duhu. Shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko zagi ko ɓata sunan wani ko taɓa shaksiyar wani da gangan. Haka zalika a cikin wannan shiri muna tsage gaskiya ko miɗacinta ba tare da la'akari da cewa za ta yi maka za ta faranta maka rai ko ta ɓata maka rai ba maganar. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yau, wato Talata, 5 ga watan 5 shekara ta 2026. Muna ƙara miƙa godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, wato masu kallon mu ko ina, haka zalika da masu tallafawa don ganin shi wannan shiri ko da yaushe ya zo gare ku, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau. Akwai wato Alhaji Yahaya Baban Yara na nan Sokoto da yayan Muhali Custom. Akwai Alhaji Ali Mai Zinare na Gwagwalada. Dukkan mutanen Kano mu ne muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, mun saku ba mu cire ko guda daga cikin su ba. Haka zalika mutanen Katsina, Kaduna, Abuja. Haka zalika mutanen Neja, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Nasarawa State, Gombe, Bauchi, Taraba, kai da duk inda ake ganin mu faɗin duniya. Kamar ko da yaushe ina tare da mai ɗan walken bugun runji, wato Shagon Hassan Niga, wanda mun ka saba gabatar da wannan shirin tare da shi. Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa na cikin koshin lafiya.
To, kafin mu ci gaba, bayan dai wata cigiya da mun ka basuwa ta kusan sati 3, da musamman abin da ya shahi shi wannan shiri ga masu yin korafe-korafe suna so a yi musu adalci, a riƙa kawo musu 'yan ɓangaren su na Gurmaɗa su ma suna wato sharhi. Mun ka buɗe ƙofa mun ka ce to duk wani wanda ya ji zai iya yin sharhi ko zai iya yin fashin baki ko wani abu wanda ya makamancin haka daga ɓangaren kudu ko Gurmaɗa, ƙofa buɗe take. Kuma idan ya zo za mu aji Shagon Niga. To kawo dai yanzu babu wani wanda ya gabatar da kai ne. To saboda haka kai mai korafi, kai mai zage-zage, kai mai menene, daga yau ba mu sake kula ka, mun baka duk damar da za mu baka. To saboda haka sharhin dambe yana nan daram da kyam kuma ya dawo da kafafuwa ne, Malam Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Sannan albishirin da za mu wa mutane, Shamsu, mun zo da wani shiri sabo hulwa na tuna baya, Shamsu, wanda zai rinka comparing din abubuwan damben da da na yanzu. Haka zalika za mu kawo mutane tsahin dambe mu zauna kuma mu yi sharhi kansu, Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Musamman in ka ga wani amuci da an kai cikin Ijora Badiya ni, Shamsu, ko Agumalo. To abin da tsakanin Bala Yaro da shi da Jafaru Kura.
Jafaru
Ina ga ita haɗo farko wannan da kayan haɗo Kaduna.
sosai. Tabbas.
To za mu zo muku da wannan dambe. Akwai kuma wani kwabin lakan mai na kara da an kai da shi, wato Sufiyanu Shagon Dauda da Bahagon Dutsen Mari, wato 2008 Argungu Fishing Festival. Ka san an ce ban taɓa faɗin wani abu na nuna rashin jarumtar Bahagon Dutsen Mari ba, kusan ma abin da aka cewa wai na hiso ne bisa ga duk wani ɗan dambe. Ka san turke na an kai cikin garin Katsina, Malam Shamsu. Ba don da Allah ya sa na bisa gaskiya nake ba da an kure ni lara nan. To, shi wannan shirin na tuna baya tare da fashin baki zai zo muku a tashoshin Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa, Shamsu Shagon Hassan Niga TV, duka za ku ga waɗannan shirye-shirye. Shamsu.
Na'am.
Jirgin mu yau zai tsaya, zai fara tsayawa jihar Kano, Shamsu.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Kuma za mu tattauna akan 'yan dambe masu karɓar kuɗin 'yan ƙungiyoyi kuma suna rina musu wayo, su ma duka za mu tattauna akan su. Amma za mu fara dambe mota mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ko Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wanda yanzu ya kai mataki na semi-final. Shamsu, kafin mu yi magana mai muhimmanci akan abin da ya shahi shi damben a daidai inda ake wannan lokaci. Wannan damben kwalliya ta biya kuɗin sabulu kawo yanzu?
Gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda daidai gwargwado da yadda ya kamata a ce an yi. Daidai gwargwado shine a ake. Wanda dama kamar ko da yaushe shi Allah idan ya tsara abu, to lalle ba a yi wani mutum da ya isa zo ya ce zai canza ba.
Babu shi.
Wannan misali ne kamar a cewa shi dai Allah subhanahu wataala ya tsara ga wanda zai final da haka duk ƙoƙarin da mutum zai yi nawa gine kisa yayi, amma kuma daga nan bai wuce ba.
Bai wuce ba. Wanda ya buge shi ya wuce gaba.
Shi ya wuce gaba.
Kuma an ka sake
Kuma aka sake bige wancan, wanda Allah ke wanda wannan ke nuna cewa lalle fa shi fa Allah abin da ya tsara shine ke tabbata.
Gaskiya ne.
Kwatsam inda kuma ƙwallon ta ƙara biyan kuɗin sabulu shine akwai lokacin da muna program, akwai wata tambaya da kai min, kace min game da damben, nake ce ma to ina tunanin kila a samu yan Jamus biyu wayanda ko an je semi final za a yi, saboda diba da yan wasan da gare mu da wannan lokacin. Wanda a wancan lokacin yana magana ne ka Alasan da Autan Mamman, duba da irin dawowar da aka yanzu daga bayan nan, Alasan yana performing well, Autan Mamman yana performing well. Sai nake ga in dai an gaji a haka, in dai ba a hankali ba, Jamus da Jamus za su yi final. Wanda har mutane suka ce amma wancan bai ma san me yake ba.
Gaskiya ne.
Wanda kana daga cikin wanda kace ma kamar lamari ne na suna da hankali ba zai ɗauka ba.
Wannan Damben Katsina ne, ba na Kano bane.
To gashi Allah subhanahu wataala ya sa an haɗo su, yanzu an zo an yi semi final, wanda presently yanzu dai final ne za a buga ai.
Final kawai yanzu. Ana akwai semi final idan ba su sasanta kansu ba. Ai ina son mu kawo wannan gaba.
To Abinda issue yanzu, abinda ya saka jira ce ma final ne da aka kai. Wan guda ya kai final, guda ne aka jira.
Wa ya kai final?
Yayin Tarasa.
Shi Yahayan Tarasa ya
Shi kaɗai ya rage a ɓangaren Gurmada. Idan ka zo nan ɓangaren Jamus ko mutum nawa?
Mutum huɗu.
Huɗu.
To bari mu gaya mutane ko su waye don su sani, ko ba haka ba, Shamsu?
Wannan gaskiya ne.
Akwai shi Alasan a Junior Ramadan, a dambensa na farko shi ya hidda Sha'aban.
Sosai.
A turmin farko yadda ce shiga kafaɗa ya faɗi. Sai dambe na biyu wanda wato Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda do Sabon Gundumi ya nuna biyayya shiga cewa mai gidan shi ne, bai taɓa jan shi ba, kuma shi gaskiya bai tunanin zai iya dambe da shi ba.
Ga Autan Mamman, inda ya ce ya ba shi kisa. Wannan gaskiya ne.
Sai dambe na uku wanda Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ya haɗa yar mage
La ilaha illallah.
wannan wasan.
Haka ne.
Wanda ya nuna cewa saura dambe guda tsakanin Bahagon Manca da Yahayyan Tarasa. To ga ka'idar dambe irin wannan gasa yadda ta al'adanta jihar Kano, idan haka ta faru to Yahayyan Tarasa ya riga ya kai Yawa.
Ko da ko su biyu ne. Ko su biyu ne, sai dai guda ya ban ma ɗaya a final da ya ba tana mutum huɗu.
Ballantana mutum huɗu. To kawo yanzu shi dai Yahayyan Tarasa Ya riga ya kai final, sai dai a zaɓo mai wanda za su wasa cikin hudun nan.
ya kai final.
To yanzu ta rage tsakanin Bahagon Manca, Junior Ramadan, Alasan da kuma Autan Mamman.
Sosai.
Wanda cikin su za a ɗauki guda ya buga da Yahayyan Tarasa.
Idan kuma ba su samu yarjejeniya ba, sai su yi tsakanin su.
su sasanta ba, To za a sa musu dambe su yi semi final, su yi kwata final, su yi semi final.
Saboda Yau dambe biyu ne za su yi nan. Za a yi na farko, sannan kuma guda don dole idan aka bi guda zai ɗauki hutu, shi ya kai semi final. In suka buga tsakanin su, sai a sake wani, sai a yi semi final din can, sannan ɗaya ya fita.
Har a shan Hanyawa ga tsari yadda ka faɗi shaka shige.
Idan kuma sun sasanta Mutum uku, huɗu sun ba yake quarter final za a yi.
Ya ba Autan Mamman.
Na'am.
Junior da Duk za su yi to ba?
Da Alasan. Quarter final kenan.
Tsakanin su kuma sai su sake
Za su magana kenan da wasa biyu za ta kasance.
Yanzu wasa biyu a saura in ba a yi sasanci.
Eh, wasa biyu game da final uku.
Shamsu, to bari mu tattauna kan matsayin da sun ka kai. Shamsu, idan kai ne yau a tsakiyar su, a ka zauna ga Alasan, ga Autan Mamman, ga Bahagon Manca, ga kuma Jiniyo. Duk da zan yi magana kan Jiniyo, Shamsu, da irin abubuwan da ya fuskanta na gasa da kuma irin rawar da ya rinka takawa da yadda yake kasancewa, amma yanzu in kai ne matsayin mai gidansu su uku, ko za ka ba su shawara, ka kira su a matsayin kaɗan tsakiya su yi sasanci, me za ka gaya musu?
To idan na kira su, kowa zan tsaya farko in yi bayani game da performing ɗine. Wanda wala Allah kila a nan tsakanin su idan su za su iya fahimtar magana tas, za su iya fahimtar cewa ga wanda ya kamata ya kai. Na farko Jiniyo Ramadan. Dambe da Jiniyo Ramadan.
Dambe ne na ba mai ƙaramin waya ba a wannan lokaci. Saboda abin da ya ce ma haka, shi Yayan Tarasa ya san da wannan. Kare damben da suka yi.
Gaskiya ne.
Ba duk dambe za ka ga Yahayan Tarasa ya wahala irin wannan wahala wadda ya ba.
Gaskiya ne.
Ya wahala iya wahala. To amma me yi magana daga ƙarshe dai aka tashi ba wanda ya bige wani. Zan ɗauko Alasa, zan ce kun yi wasa biyu. Wasannin ku dama tun can inda an ka fito ɗauki ba daɗi ne. Yanzu kuma yanayin wasa ku ta yanzu aka haɗu kuka haɗu da ake nan damben Alasan da shi Yahaya. Sai aka ga ya zo da wani salo na abinda ba a ga Yahaya yana yi ba, kuran sai gashi Yahaya yana yi. Gudu da kuma riƙe rungume Alasan a cikin wannan a wasannin su na yanzu. A tarihin Yayan Tarasa, idan na dora Autan Mamman, babu wanda ya mai Yayan Tarasa kisan da Autan Mamman ya mai. Wanda a halin yanzu ma maganar da ake, ban tunanin ya kai duk kamata tambayta Yayan Tarasa da Yahayan Tarasa ba da ba Yahayan Tarasa ba, duk dan gurma dan dai na ƙwarai ne, ba bura bura ba. Lalle lalle wannan kisan zai gaya ma in dai aka Yahayan Tarasa ne. To sai a ce to amma ba za mu zo mu zauna mu yi abin da ke ƙasa mu gani yanzu nan. Ya dan su yake. Ina kamar sun yi haɗuwa biyu bayan sallar nan.
Sun yi haɗuwa biyu.
Na farko dai an yi ɗauke ba daɗi. Na biyu kuma Autan Mamman ya sha da ƙyar. Wanda banda jaruntaka da kuma yabawa da ƙwazo irin na Autan Mamman, ba lalle ne ba kowa ke iya ce wannan a rigimar ba.
Eh, saboda shi na da training.
Saboda yana training yanzu daidai gwargwado.
Shi man gari babu ruwa babu ruwa ne da
Cin dukar da ake cewa na ranta da girman Allah. To da haka ni in dai bayan na gaya musu haka ɗin nan, zan ce musu to mu zo on current form.
Raymond. Na'am.
Mu zo on current form, me ke a ƙasa. Zan ce musu in dai har ni zan ba da ni ce musu a ce ni ne zan zaɓi guda, zan ce Alasan Garkuwar Bagon Shagon Sanda yayi.
Na'am.
Kai ce Alasan ya tayi.
Me yasa ka sa shi saman su?
A wannan shekarar ban tunanin cewa yanzu akwai wanda ya rage ma Alasan. Sai dai in ba su haɗu ne ba, musamman game da ake ciki yanzu. A bayan sallah na idan zaka dan an yi bige-bige, kowane su ya yi bige-bige. Amma to akwai wasu dambaye waɗanda suke nuna idan zaka duba za ka ga Alasan idan wurin kisa ne ba a yi shi kisa ba. Dambe ba a yi shi damben ba. Wayar damben ba a yi shi ba. Sannan kuma sai ka zo Alasan ya je Katsina ya yi. Alasan ya yi nan Kano. Sannan Alasan ya bige wasu 'yan dambe waɗanda ko a nan cikin Kano, waɗanda idan ka ɗauko ka ga lamarin za ka san dai in dai banda makirci, karen bai kashin zaki. Ba mutane su yi hankuri da maganar da zan yi ba. A ƙa'ida ta in ni na zo, Alasan ya bige wani Garkwacin Do. Alasan ya bige Bahagon Alkansila. Wannan on doubt ne yake, saboda ba su cikin layin kisoshi.
Ba a ba su.
Amma zan zo da nan, zan zo da Dogon Bahagon Zayyano. Zan zo da shi wanda hidda ɗin semi final. Wanda daidai gwagwado yana ba mutane waya. Zan zo da kuma cewa performing ɗin shi, most especially fansar shi da ya ɗauka ga Bahagon Mai Takwasara, kisa uku straight. To idan na zo na da wannan performing ɗin, tsakani da Allah babu wanda ya yi shi. Babu wanda ya yi shi. Akwai yaro wanda ya wahala da Alƙarin Bello ranar nan kana gani. Amma ranar da ya haɗu da Alasan, kowa ya ga yadda yanayin da ya kasance. Duka ɗaya ne. Yamar kawai jayi ya bashi wuri ya je jicce da kanshi. An zo final Katsina da shi da Bahagon Alkansila ƙarami. Alasan ya ci final wallahi. Iyaka dai ne yanzu ba a ba Alasan final, amma Alasan ya ci final. Ba wanda ya performing makamancin wannan.
A wannan dawowa dambe.
Alasan ga ka'ida ta gasa, duk inda ka je duniya, duk wanda ya fito daga cikin gidan dambe ana final an hidda shi. Bahagon Alkansila ya fita biyu zuwa uku. Aka zo aka ce an baka sakan 20 ko ka dawo ko kuma a tada wasa. Ka je aka yi ka dawo, sai can ba a can can ka dawo, ana sake dukan ka kuma ka sake yin waje. Referee har ya zo ya ɗaga hannun mutum kuma sai gashi kuma wani ne sai ya to aka cewa za a maimaita. To ba za a maimaita ba, amma dai ya kai final ɗin ya buga. To da haka ni zan zo a wannan dalilin sai in ce to gaskiya ne hujja ta kenan. Amma ne ba irin su o'o nake ba. Idan na zo misali na zo da magana ta in na faɗa a kan zai dace da final magana, ba zan ce a'a ai tun da ni na faɗa kowa an ƙare ba, ai na fi kowa sani, kamar yadda Tambol ke yi.
Ni ba haka nake ba. Zan ce me hujjarka, faɗi ta ka hujjat, in faɗi ta hujjat. San ba yanzu yana magana da kai in ce in ba kaza bai kaza, ko kuma in ce wallahi duk min banza ne yake wurin tattauna. To in dai har za a zo ne a ƙasa, ga bayani na ni dai, wani zai kawo bayanin da me bai buge nawa. Amma ni dai wannan ita ce hujja ta cewa lalle lalle babu wanda da ya zabin kamar Alasa.
In mun ka duba Junior Ramadan da irin tarihi da ke gare shi a gasanni da yake bugawa yanzu.
Gaskiya ne.
A damben Sokoto ya kai semi final.
Wannan gaskiya ne.
Idan muka duba a damben Katsina, shi ga ka'ida ma an ka duba yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata a ba dama.
Wanda ya kamata su ce a ce sun wuce final ɗin ba.
Ta gabata ya yahe ma Alasan, Alasan shi ya buga final da shi da
Shagon Auren Tunga, sosai sosai.
An zo Katsina an yi sasanci, ya ban ma Alasan ya buga da Bahagon Ali Kansila, duk da cewa shi ya hidda Sangom, Sangom ɗin ma ya yi kowa matsala cikin competition.
Haka ne, gaskiya ne.
A yanzu ya zo ya hidda Sha'aban. Ya hiddu damben da ya yi shi kisa ya yi. Shamsu, me yasa ake ma Junior Ramadan haka? Me yasa ba a bashi dama ya buga wasa ta ƙarshe?
To.
Me yasa ko yaushe an ka zo sai a ce Junior Ramadan a ce Junior Ramadan shi haƙuri?
Ka duka za ka iya tuna da sarauta da ya wuce. Na'am. Kamar damben sarauta da ya wuce.
Kuma ga damben sarauta ma ya
Kaga shi ya jaye ma Autan Mamman. To a wannan ɓangaren girmamawa ce shi Jiniyo yake musu. Wannan ba wai abu ne na Jiniyo ba zai iya ba. Na babu wanda ke ba dan dambe wuya ya san ya cuya ya wuya kaf a yan dambe yanzu irin Jiniyo Ramadan. Za duk wanda zai ga damben shi ko bana ma yayi da alin ba ta isaka. Ka kuma ga yadda damben ya kasance.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya shi Jiniyo girmamawa da kuma ni kuma abu ɗaya ne ya san ke tsoron Jiniyo ga irin wa'annan. Jiniyo akan iya zuwa ya yi da zaɓi ya bige ya ma zo gargara, in ba a yi hankali ba wani lokacin sai ya zo da kanshi kuma ma ya ƙara kanshi ba tare da ma ka bige shi ba. Wanda wannan misali an yi shi tsakanin shi da Dogon Dogo. Idan ba za ka mance ba, lokacin nan kafin a je azumi har nake cewa, lokacin nake cewa ni na san tun da Dogon Dogo ya bige Alasan, Jiniyo ba zai ƙyale shi ba, kuma Jiniyo zai iya bige shi. Inda aka zo aka yi nan saka abin da ya rage, alƙalin wasa na wannan haɗin sauran sakan 15. Jiniyo ya bibbigi a Dogon Dogo, kawai ya je da baya kawai ya faɗi. Idan a final ne irin haka nan, kaga sunan kowa soyi. Ya yi haka da wata biyan nan Sokoto, ya yi haka da Sha'aban. To wannan din duk da gaskiya gyara duk yanzu ban ga ya cika haka ba. Amma dai shi abin da yasa yake janye musu gaskiya girmamawa ce. Amma wallahi ba don bai kai ba.
Ba don bai kai
Yayi ba, eh, girmamawa ce yasa yake jayewa.
Shamsu.
Amma inda za a zo a ƙasa kan adalci, a ce za a zo a nuna kyautata wanda ya kyautata a kyautata mai. Ya ban ma Autan Mamman, ya ban ma Alasan, kamata su kuma yanzu gaba ɗaya su janye su ban mai.
Gaskiya.
Amma ni ina ma magana akan magana ta abu wanda ke tafiya ƙasa ne a yanzu. Wannan shine gaskiya bayani na.
To da fatan masu sauraron mu sun fahimci waɗannan wato bayanai da aka yi, Shamsu. Amma za mu koma jihar Katsina, ko kuma za mu ce Kano da Katsina ne bakin nan muke. Idan muka duba alas yan damben da suke ƙoƙari wannan dawowa wannan kaka, cikinsu akwai Dogon Messi. Dogon Messi yana ɗaya daga shi kaɗai ne ma wannan shekarar za a ce ya buge Garkocin Do wanda an ka bada.
Na'am, shi da kadai ne. Gaskiya.
Kuma ya buge Armage, ya buge Bahagon Ali Kansila Ƙarami, kuma ya buge Sangon.
Sosai.
Amma duk lokacin da kafin ma mu je kan magana shi da Bahagon Mai Takwasara, bari mu yi magana akan Dogon Messi da Garkocin Do. Idan za ka tambayi ɗan Jamus cikin rashi, Dogon Messi, Autan Mamman ko Alasan dambe da Garkuwar Cindo, wani zai iya yin farata ya ce in dai shi ne hankali ne ya kwanci da cewa su waɗancan guda biyu su yi damben da Garkuwar Cindo. Amma me yasa a wannan lokaci Garkuwar Cindo ya hima waɗancan tauri bisa ga
To na program completely na aza haka nan. Abin da ke faruwa shine a kwanan baya akwai wata hira da aka yi da Garkuwar Cindo. Yanda yake ya ba ma Dogon Messi cewa da Dogon Messi ke tsayawa a yi dambe.
Shi ke tsayawa a
To na yi magana ni ce a'a, ba tsayawa a mutu ne ba, saboda Dogon Messi bai zuwa da ƙari ya danne shi ne. Shi yasa ya ai za ka diba duk sun yi dan ba ya Kano ai ko wace shekara ta wuce ƙarshe ƙarshen nan. Me ke faruwa? Dogon Messi zai je ne kawai da hauka, babu ƙari. Shi kuma da man garkuwa ko yaushe mabuga yake dibi.
Wannan gaskiya ne.
Da an zo sai ya yi iya ƙoƙarin shi, a zo sai ga ya zo yaron jari Dogon Messi. Amma Da Dogon Messi ya zo, akwai har program ɗin da muka yi, ya kira da na ce mun wallahi shi ya fahimci ma abin da hakan ne. Amma shi bai dawowa cewa amfani zai da kai kawai ya bige, amma a bari in bari kawai in ga me za a yi. Har da ke tana da yana ce mai wallahi sarki nan ƙarshe ne. To ashe abin da Dogon Messi yake magana cewa kin biyu zai riƙa amfani da kafa ya raunata shi, sannan kuma hannun shi da ni ya ce program na ya ji mun yi magana, ina ta magana ya za a ƙirga cewa shi bai bidiyo inda zai buga. Inda yana bidiyo inda zai buga da akwai matsala. Ya ce to yanzu zai fara bidiyo inda za a buga da zai buga. To kuma insha Allah yana kyautata zaton cewa Dogon Messi ya je ya tunani ne, sai ya ce bari ya gyara wasa shi yadda ya kamata ya. To sai ya zo ya gyara din haka. Duk wanda ke duniya yau babu makashin Garkuwar Cindo wanda lalle lalle a yanzu a ƙasa yadda yanayin wasa yake da za ka ce za a yi ma dambe da Garkuwar Cindo, yana son a bige Garkuwar Cindo bai dogo Dogon Messi ba. Saboda wallahi abin da ke sa Garkuwar Cindo ya bige shi ya gyara.
Ta.
Ya gyara. Abu guda ya rage mai hanyar yanzu gaban
Ka ba ni ansa tambayar da ni maka ba.
Na'am.
Me yasa ya fi saurin buge shi bisa ga waɗancan?
Saboda Dogon Messi na gaya ma yana yi da kafa, sannan hannun Dogon Messi yana son fahimta. Babu hannun da ya zahin nashi cikin waɗanda duk da kake tunani ba.
Cikin waɗanga guda biyu.
Dogon Messi bai dubin ina zai yin duka. Wallahi ka duba damben Dogon Messi 30. Duk inda hannun Dogon Messi ya sauka da kyau bai yin biyu wallahi. Idan ya yi na farko ma zai na biyu, sai dai na biyu ya ƙarasa ne.
Gaskiya ne.
Haka yi masangon. Kana iya tunawa sauka hannu na farko gare shi. Sau tun mai ƙare da sangon. Me yayi? Sai ya je kawai ya jewa saman iska. Ya ida wucewa da shi. Haka yi ba shagon jango abin nan birnin.
Me yasa Bahagon Mai Takwasara ke ba Dogon Messi matsala idan ya buge kowa, an ya zo ga Bahagon Mai Takwasara? Za a ganin Bahagon Mai Takwasara is vulnerable yanzu ana ta buge shi, amma Dogon Messi in ya zo ga Bahagon Mai Takwasara duk buge-bugen da ya kai to an yi mai burki.
To Dogon Messi barazana da kuma tactics na wasa suna cin shi. Duk a gare kamar jikar maganar. Duk inda zaka kai da sauƙi bisa ka ga zuciya.
In ka kare ga zuciya baka ɗauruwa.
Idan ka taka da Bahagon Mai Takwasara za ka ga hadda wani abin da yake haka. Ya ciro gashi ya je homa.
Gaskiya ne.
Na rantsa da Allah babu wannan abin bai da magana komai.
Gaskiya ne.
Amma kuma abu ne mai kyau saboda yana yi ne saboda har gitsa mutum. Duk zai wasa da Dogon Messi za ka ga he is over confidence saboda me? Saboda ya san Dogon Messi ya riga ya tsorata da shi.
Gaskiya.
Ya razana da shi.
Kamar yadda Ahmad
Idan ka ƙirga damben su da suka yi kwara huɗu, babu inda hannun Bahagon Mai Takwasara ya sa Dogon Messi ya faɗi.
Kai.
Babu. Na farko ma da suka yi damben mota. Hannun Bahagon Mai Takwasara bai ma ida sauka ba, Dogon Messi ya kai.
Dogon Messi ya faɗi.
Wancan ya riƙa zagaye fili a guje. Da ƙarshe zai ya bi kashi da shi. Na uku ma haka, to ko ka tsaya haka ta zo ta faru.
Wannan
Wanda dama ni na san in dai har ba ya cire wannan tsoron ne ba. To in za su yi damben miliyan, wallahi tallahi haka din daga za a yi haka za a yi.
Gaskiya ne.
Amma Dogon Messi bai kamata bai in tsayi ne kana da tsayi. In za ka ka zo in mutum ya murgo gashin kan ya jiwa ma ni ma in murza na sai ya jiwa mai ma.
Na ga an yi haka nan da wani ko Bahagon Manca ne shi ma ya na shi.
Ba ban manta ne. Kuma bai bige ba.
Sai lamari ya lalace. Kuwa
Wallahi ba da basara ka gane.
Wannan gaskiya.
Yana da dabaru na dambe wanda zai rikita ka ba wai wannan taxi da cikin hili ba. Na rikita ka.
Gaskiya ne.
To gaskiya ba hago Dogon Messi tsakani da Allah ya riga ya karaya da Bahagon Mai Takwasara, shine wannan gaskiyar guda. Ya riga ya karaya da Bahagon Mai Takwasara.
Ya riga ya karaya da Bahagon Mai Takwasara.
Sosai. Wallahi wannan shine.
Gaskiya ne. To jama'a, muna nan dai cikin wannan shiri. Kafin mu rufe, masu buƙatar memory card namu na tsahin waƙoƙi, mun gaya muku tun daga dan ana ce har zuwa wannan lokaci da muke ciki. To insha Allah muna da shi. Akwai waƙoƙi na wasu mawaƙan gargajiya da sauransu. Yansu maudu'in da nake son mu taɓa dogo ne, ina ganin kamata ya mu bashi a shirin mu na gaba mu buɗe shi. Tun da yau mun zo dai mu gaya mutane ne mun dawo bayan mun jira su su zo a yi da su ba su hito ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Abinda nake son mu tattauna gaba, wace shawarwarin da ya kamata a ba 'yan damben gargajiya dangane da cin amana. Ya kamata a ba su shawara, Shamsu, ya kamata a yi fashin baki, shin menene cin amana ga ɗan dambe?
Eh, musamman tsakanin su da masu gidajen dambe.
Eh, da ma har supporters.
Har supporters.
Yanzu har sun fara tsallakawa ga supporters. To insha Allah dai duka wannan saboda mun ce mu za mu haɗu gaskiya ko mi dacin ta ko ga kan watan ratsa sun
Ko kan waye ko waye.
Kwantar da hankali, in ka san kayan rashin gaskiya dai Wallahi ka san yadda za ka yi da mu don sai mun taɓo ka.
To ka san yadda za ka yi.
Wannan shine magana ta Shamsu, nan zamu dakata.
To masha Allah.
Godiya ta musamman, wato shi Coach Sanusi, kaga ba mu gaida shi ba, da shi Buba Kiski na Gunwa Dangara, eh sorry, na Tudu. Duka man daɗe ba mu gaida su. An ce na Buba Kiski hirar da ne musu alkawari, nace to za mu je da ni da Shamsu ko nan 'yan Bubu ko nan Gunwa Dangara, mu gani ko za mu isko shi.
To ni kuma yana miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Bahago 'yar mage.
Ah, 'yar mage dai.
Eh.
Yau da ka rasa wanda zaka gaisa sai 'yar mage.
Abin da ya burge ni ne. Saboda a kowa sa alasa ya gare shi, amma duk damben da za a yi, gaskiya 'yar mage ba tsayawa yake na nuna cewa wai tsoron wane yake da, a zai zo ne kawai a yi in shi ya fara yin ma dai. To wannan shi gaskiya gaskiya wannan gaisuwa ta musamman ce.
To ka gaida 'yar mage.
Eh, sosai.
To bari dai. To ka shi wancan ba sai ka gaise ba.
Waye?
A ba sai ka gaise ba, ƙyale shi.
A dan darajar manzon Allah ganin waye. Waye?
Ba sai ka gaise ba. Jama'a da karkana ma kawo ƙarshe shi wannan shiri, a madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman wannan tashar ta wato Jaruman Dambe TV da 'Yan Mazance TV, sai kuma Shamsu Shagon Hassan Niga TV. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.